Zakzaky arifin billahi. Ya zama masani na Allah, ya samu yardar Allah, mai ibada mai tsoron Allah, mai siffar masu ƙaunar Allah, mai jikin iya bautar Allah, baccin shi ma ibadar Allah, na yi rantsuwa wallahi. Zakzaky arifin billahi. Ga gwani na gwanin iya sallah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا uwa musulmi. Da yake abin da ya tara mu a wannan mahalli shine yanzu jawabin rufe mu'tamar da aka sha jawabai a kwana uku da suka gabata. Insha Allah, an ce za a tsallake duk wasu protocol da ake bi, za a je kai tsaye wajen gabatar da malam domin ya gabatar da jawabi, lura da cewa lokaci ya nuna. Insha Allah, Malam Muhammad Mahmud Tunku zai gabatar da insha Allah.
ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين، العبد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في أرضه، أرواحنا له الفداء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kamar yadda suka gabata, Allah maɗaukakin sarki cikin luɗufinsa da ikonsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan mu'tamar, wanda ya kasance mu'tamarori da dama sun gabata wato shi wannan mu'tamar ɗin, kuma wannan karon ma makasudi ko abin da aka sa gaba dangane da al'amarin mu'tamar ba daban da waɗanda suka kasance a baya na abin da ya shafi mahimmancin da gina shakhsiya na ainihin wato ɗan uwa mai gwagwarmaya wannan tafarki na Allah maɗaukakin sarki. To saboda haka a wannan karon ma dai tarkizi shine abin da ya shafi gina shakhsiya na 'yan uwa. Kuma aka saba kamar abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi mu'ashara zaujiya, abin da ya shafi thaqafa, abin da ya shafi al'adab asasi lil haraka al-islamiyya. To su ne dai aka yi tadawulin a wannan karon. Kuma alhamdulillahi, yanzu mun zo wato jalsa na ƙarshe, wato khitamuhu misk insha Allah, dangane da ainihin wato rufe wannan mu'tamar kenan. Kuma insha Allah, alhamdulillah, su sai da zauna kamar yadda suka saba, ba su gaji ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun yi wannan dogon tafiya tun daga ainihin wato birnin Zazzau zuwa wannan gari na Bida. Saboda haka insha Allah yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, insha Allah, za mu saurari jawabi sosai, kuma muna kira kamar yadda aka saba a kasa kunne a natsu a kai insha Allah. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah, muna cewa akramakumullahu falyatafaddal mashkuran wa masbuqan bis salawati ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
وعلى آله المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب
الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله
Aikin ne wallahi ba.
عليه عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da yake an riga an gabatar da makaloli, wala Allah ma rubutattu, kan janibobi daban-daban a wannan mu'tamar ɗin, wadda ni ana ɓangaren magana ce ta ƙarshe. Na iya cewa ainihin kun riga kun saurari maƙaloli daban-daban a kan janibobi daban-daban, da kila da ɗan zurfi. Sai dai abin da na lura kamar daga cikin shi program ɗin, kusan kamar abu ɗaya ake maimaitawa. Ba kawai abu ɗaya ake maimaitawa ba, masu maimaitawa masu ne. Malam Abubakar Nuhu, Malam Hamid Bello, Malam Ahmad Yashi, Malam Adamu Tsoho. Wayan sun ƙware wajen maganan sha'anin zamantakewan aure. Malam Mansur, Malam Habu Yahaya, Malam Muhammad Juli, Malam Musa. Wato kenan da mawdu'an da mutanen abu ɗaya ne. To, ba mamaki ya kasance haka nan, tunda ni ma ɗin nakan zo in rufe ni ɗin ne, kuma abin da ake faɗan da abin da aka saba faɗan ne. Almuhim shine ainihin a gan shi a aiki, a aikace. Shine muhimmi. Don batun abin nan take na gina shasiyar ɗan uwa musulmi tun tun ana ta gigginawa shekara da shekaru, kuma dai haka nan za a yi ta gini ɗin. Da fatan shasiyar ɗin za ta ginu kafin a je kabari. Don kabari na kira ko da lokaci ana iya tafiya. To amma yaushe ne za a gina shasiya ɗin? Wannan ideal man wanda ake so a gina ya zama shine wannan shine samfurin mutum wanda ya kama da abin da aka yi shi domin sa, wato shine samfurin mutumin da ya sifatu da sifar khalifatullahi fil ard, wanda ake shine halifan Allah ƙasa, wanda Allah ta'ala ke cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa halifa a doron ƙasa. Su mala'iku suka ga cewa wani irin halifa, qalu ataj'alu fiha man yufsid fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kaga su mala'iku suna ganin wanda zai safki dima da wanda ya yi fasadi fil ard ba wai cancanci ya zama khalifa ba. Sai masu tasbihi da taqdisi. Tasbihi da taqdisi ma'ana waɗanda suka ce Allah shi ne shi kamar yadda yake, sun jingina masa kyawawan sifofinsa da kyawawan sunayensa, sun nisanta miyagun abubuwa wanda ba su dace da shi ba daga gare shi, sun kaddara shi yadda ya kamata a kaddara shi, kamar yadda Allah ta ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Kaga wanda ya kaddara Allah a matsayin kaddaransa ya ce masa shine shi kamili wanda ba tawaya tare da shi, adali wanda baya zalunci da sauransu sauransu. Wato shi wannan da ya san Allah ya tsaya da bautan Allah shine halifa wanda ya jingina ma Allah abin da ya dace da shi, ya nesanta Allah da abin da bai dace da shi. To shi kuwa wanda zai zo ya shekar da jini ne ya fasadi, shi ba bai cancanci ya zama halifa ba. To Allah ta'ala ya ba su amsa ce inni a'lamu ma la ta'lamu, na sami da ku sani.
Ma'ana su halittan da zan masu ya bambanta da naku. Ku naku halittan manufansa daban, nasu kuma manufansa daban. Ku kuna taƙdisi da tasbihi, ba ku sabo, kuma a gare ku ba yabo ba zargi, babu lada babu zunubi, babu jiyar da daɗi a matsayin sakamako, babu hukuma. Amma shi wannan wanda zan halitta, shi zan gwada shi ne daga cikin waɗanda, daga cikin jimlan su waɗannan mutanen akwai wanda za su kai wannan kamala, kamalan da za ta wuce mata ku. To amma kuma akwai wanda za su zube warwas. Shi haka al'amarin yake, al'amarin mutum yake. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mun halicci mutum a mafi tsayuwan daidaito, wato ya kai ƙololuwa ƙarshe, ƙuryan ƙarshe na kamala, mafi kyawun kama. Sannan kuma muka maishe shi ƙasƙantaccen na ƙasƙantattu, ƙasƙantattu wanda ya fi kowane ƙasƙanci. To shi mutum yana da waɗannan ɓangarori biyu, yana iya zama ahsana taqwim, yana iya komawa ya zama asfala safilin. To shi rayuwar mutum gaba ɗaya kokawa ce, kokawa yake yi da kansa na yana ƙoƙarin ya kai ga kamala, ya zama ya kai tsororuwa ɗin, ko da ya sani ko bai sani ba. Kama a wannan na karanta ne a wanda a nusan wasiƙar da Imam Khomeini ya rubuta ma Gorbachev, yake cewa a cikin abin da ya ce, don ainihin gane kalaman nasa yana buƙatar wani wanda ya kai ya iya fahimtar kalma. Amma cikin abin da yake ma Gorbachev ko ya gane, ya ce shi mutum yana ƙoƙari, yana hankoro ne ya kai ga kamala, ko da bai gane ba. Alal misali, kowane mutum za ka yana ƙoƙari ya kai ga iya makwaran jin daɗi, ya kuma ya kore ma kansa makwaran kila wahala. To zuba ruwan kafin ka kawo mana. Ya kai gayan ya al misali, ko da mutum kafiri ne, shi kafiri, shi wanda ba yana tunanin lahira ba ne, yana ƙoƙari ne ya ga ya kai makura na abin da yake so, yake kuma jin daɗi da shi, kuma ya rage wahalarsa. Wannan kamar yana faɗin magana ba da kalmominsa ba ne, da sharhi matsala. Wato za ka ga yana hankoron ya kai wani matsayi wanda yake shi a wurinsa wannan matsayin ya kai ga in a wannan yana iya cewa yana da cikakken farin ciki, ga ya kai ga gayan farin ciki. Wato abin da yake da hankoro kenan, murna ya kai mai duk abin da yake so. Ko da ko wannan a wurinsa matsayi ne, kama a ce shi ne shugaba na siyasa ko kwamanda na soja ko halifa a gidansu, don za ka kowa ne da abin da yake hankoro. Wani kujerar nan ta gidansu sai ya hau ya zauna, to kawai iyakan burinsa ke. Wani kuma ya sa wata riga, wani kuma ya ci wani abinci, wani kuma ya mallaki wani doki ko wata mota, ko kuma ainihin ya kai ga wani abu ne wanda yake ganin shi burinsa ne, kuma in ya kai wannan shi kenan buƙata ta biya. Wato kullum za ka ga yana hankoron wannan, sai suke cewa to in kana hankoron abin da kake ganin shi ne makura kuma gaya ga jin daɗinka, kana hankoron wani abu ne wanda yake mai yiwa ba ma ba yiwa ba, ba shi a nan duniya, babu shi samsam, ba kuma za a taɓa samun shi. Saboda inda a ce misali kana hankoron ka zama wani abin, ka zama wannan abin, Za ka buƙata ba ta biya ba. Za ka kila in an shafa a to kana farin ciki, sai ka lalle farin cikin bai ba sosai bare, baka ji farin ciki, kana za ka kana kuma hankoron wani abu daban. To ashe mutum yana hankoron zuwa ga Allah ne ba tare da ya gane, don Allah shi ne kamil. Yana hankoro ne ya je ga Allah ko da bai sani ba. Yana hankoro ne ya zuwa aljanna inda la yamassuhum fiha nasabun. Yana hankoron ya je inda san ba a gajiya, ba wata wahala, kuma ba a baƙin ciki, ba a hasada, ba a jin haushi. Wannan zana ma fi sudurin min gil. Yana hankoron, kaga idan mutum ya je aljanna, da yan aljanna an ce Allah ta'ala zai tambaye su, kuna son wani abu maku? Sai su ce ba wani abin da muke buƙata. Ko ce akwai da wani abin da kuke da buƙata? Su ce san ba su buƙatar ko. Sai ya rabi, kai mana komai, ka shigar da mu aljanna, ka komai da komai ne, ba mu ba ce ba ku da buƙatar ko. Sai san ba su bukatan komai. Waki yanzu ka tara, ka yi summit na shugabannin ƙasashen duniya, ka ce masu, "Are you all okay?" Ka tambaye shugabannin ƙasashen duniya, har da Obama. Za ka tambayi Obama, "Are you okay?" Zai ce ina, ko je bai bacci ba, yana fama da bakin ciki da damuwa da takaici. Yanzu haka ma jikin shi wani wuri yana so. Da za ka tambayi matar Obama, "Are you okay?" Za ta ce sam. Ko Jonathan ka tambaye shi, "Are you okay?" Ce ina. To kaga su kaga aljanna ko za a tattara su a ce musu, a kuna bukatan wani abu? Me za su ce? Ba buƙata. Ai komai daidai, zai ce komai lafiya. To kaga idan mutum yana ta hankoron yadda zai kasance komai daidai kuma komai lafiya lau, ina yake hankoro? Ko gaya mini, yana so ya je aljanna ne. To tambaya, akwai aljanna a duniya? Kaga wato hankoron da yake yana hankoron zuwa wani wuri ne wanda yake ake samun kamala. To wannan mahallin kuma ainihin ba sha'ar. To mutum ko ya ƙi ko ya so yana hankoro ne, sai dai kowane zai bar duniyan a daidai wani miƙidari na hankoronsa. Wani hankoron nasa zai kai ga lafiya. An ce yayin da wafati ya zo ma Amirul Mu'minin, Sayyida Zainab tana nuna, tana kuka, tana baƙin ciki cewa ga baba zai rasu. Sai ya ce, Kina baƙin cikin mene? Duk tsawon rayuwata ina wahala ne, yanzu ne zan huta. Saboda haka mene shi yana zai gabata ne ga abin da yake hankoro, zai kai ga kamala ɗin da yake abin da yake shi kenan ya huta ne. Ce duk tsawon rayuwar nan wahala yake ta fama da, yanzu kuma ne zai, yanzu lokacin hutu ya zo. To mene abin takaici? Kaga idan ainihin in mutum yana tafiya ya zuwa ga tafarki ne, sai ya kai ga makura, ya zama yanzu ya kai ga abin da yake hankoro, ai shi kenan, shi buƙata ta biya ne. Shi in mutuwa a wurinsa sai ta zama kawai mafi alherin abin da yake jira. Kamar yadda zo a masuri, ka sa ainihin abin mutuwa ta kasance mana mafi alheri abin da muke jira. To idan kana tunanin za ka gyaru, za ka zama mutumin kirki, amma sai nan gaba, nan gaban ko da nisa ko kusa, ko da kana tunanin sai baɗi ne, ko sai ka gama makaranta, yanzu kai ɗalibi ne, in ka gama makaranta yanzu ka zama mutumin kirki, ko sai ka kama aiki, ko kuma in an kai wani miƙidari haka nan da ɗan yawanci 'yan shekaru za ka zama mutumin kirki, ko ma baɗi za ka zama mutumin.
Ko jibi ko ma gobe. To tambaya, kana da garanti ɗin wannan lokacin? Ya yi tsawo ko ya kaɗan? To yaushe ne lokacin zama mutumin kirki kenan? Yaushe ne lokacin zama mutumin kirki? Ko gaya mini gobe? Haka yanzu ne. To amma zai yiwu yanzu maka ka zama kamili yanzu yanzu nan? Ba zai yiwu. Is tadrijiya ne, domin yanzu za ka ɗibi abin da ba za ka iya ba, to ya yi zama ba ka iya komai ba. Amma ka ɗauki wanda za ka iya kai, ka sake yin wanda za ka iya, ka sake yin wanda lokacin da ka iya wannan, za ka ga ya ahala ka ka yi na gaba, zai sake ahala ka ka sake na gaba, ya sake ahala ka ka yi na gaba. Kamar yadda tamamin kamar yadda ake karatu, bayan da za a yi yanzu yaron da zai shiga firamare ce ai ba sai ya yi firamare ba, a kawo PhD, a kawo doctorate kawai miƙa masa, tun da shi would be doctor ne. Sai a ce masa a'a, ai akwai matakalai, sai ka yi firamare, ka yi sakandare, ka yi jami'a, ka yi digirin farko, ka yi na biyu, sannan ka yi na uku, sannan ka zama a ce maka ga certificate ɗin ainihin doctora ɗin, doctora ɗin, gashi ka zama doctor ɗin. To kaga kenan bayan da za a yi idan mutum din yana son ya kai ga gaya kawai sai kai shi, dole sai ya bi matakai. Kamar tafiya ne, bayan da za a yi don kana ka ƙosa ka je wani wuri kawai sai ka sha lanka, kamar kana son ka je Maka, kawai sai ka ɗora, ka ɗaga ƙafanka na dama kawai ka ɗora, kawai sai ga Ka'aba dam a gaban ka gama. Dole sai ka bi matakalan da ake bi tire-tire har a je ga Makka. Na'am, a duk lokacin da mutuwa ta same ka a yadda kake wannan hankoron kai buƙata ta bi. Wa man yuhajir ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Idan ka fita a tafarki, kana kan tafarki, kana hankoron tafarki, idan dai zuwa ga gaya kai zan ce ba tafarki ba, kana hankoron gaya, in ka rasu a hankoron gaya buƙata ta biya. In dai hankoron ka, saboda mene? In an ƙyale ka za ka kai can. Amma in ya zamana tana iya ka je ko baka je ba, ko kuma kana shirin wata rana ka je baka fara hankoro ba, ko kuma kana hankoron wani lokaci ka fasa, to zai zama kenan ba za mu iya cewa kana hankoro. Saboda haka wannan gina shasiya lallai kan wani abu ne wanda yake mutum zai ta dambe da ransa akan shedan na fisgansa ta wani ɓangare, shi kuma yana kokawa yana fisgo kansa. Wani lokaci santsi ya kwashe shi, wani lokaci ya finciko kansa, har ya zuwa lokacin da ya kai inda yake iya kaiwa kafin mutuwa ta riske shi. To ran da mutuwa ta riske shi za a hukumta shi ne da abin da yake. Alal misali, kan an ce ai mutumin nan mutumin kirki ne lokacin da yake dare, mutumin kirki, to kirkin yayi, ko kuma a ce shi mai gaskiya ne, to gaskiyar yayi, ko mai riƙon amana ne, to riƙon amana yayi. Misali da za a ce kai mutumin nan akwai riƙon amana, sai a ce sai dai sau ɗaya da aka ba shi wata amana ya yi rubda ciki da ita. To mai anya ko riƙon amana kenan? Ko kuma sai a ce ko sau biyu kawai ne, ko sau uku ne kawai ne, kuma santsi ya kwashe shi. Zai yiwu? Ba zai a ce ainihin shi ainihin wata sifa a ce ainihin an rafke ta ba, kuma ya kamata ta zama sifansa ne akan haka nan har ya ƙara. Wannan shaidan mutum kenan, ballantana shaidan da baya karya, shaidan mala'iku. Saboda su mutane ana iya ruɗansu. Wani a zahiri yana iya nuna wani abu daban har su kyautata masa zato, kuma ya wuce a hakan, sai an je lahira a gaba haka ba. Saboda a can kuma ba za a yi amfani, ba za a yi ma, ba a ma mala'iku abin nan babaro ba, ba za a yi masu ha'inci ko a yi ma Allah ta'ala, a yaudara Allah. Yukhadi'una Allah wa rasuluhu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba za a yaudara Allah ba, ba zai yi ainihin mutum ya yi, ana iya yaudarar mutane amma ban da Allah. Kaga kenan wato ainihin a wajen Allah kai ne haƙiƙaninka, ba abin da zahirin mutane ya gani ba, Hakikanin ƙasa, amma kai ka san hakikanin naka. In ka duba tsakaninka da Allah, kai kana iya gane ko mugutar wanda yake akwai masu gururu sun zo kawo kansu, amma ko su sun san gaskiya tsakaninsu a zuciyarsu, an tambaye su sun san kimansu, sai dai ya zama cewa ba su so wani ya sani ba. To wannan sura ne wanda yake za a ta yi ne. To kuma mu kullum mun ɗauko bulalan mu, to lazim dai kanmu za mu dinga fyaɗa ma. Kullum na gida za a doka. Wato ainihin idan muna wa'azi kullum kanmu za mu yi tama, don mu muke son mu gyaru. Saɓanin wa'azin wasu mutane, jiya a magana ta na ɗan kawo su, akwai wasu masu nau'in wa'azi san ba ka ji suna magana da kansu dangane da kansu, suna magana dangane da wasu ne. Akwai wasu mutane can a waje ba su a masallacin, amma su wa'ancan mutanen suna shan giya misali. Yanzu akwai alfanu yanzu mu taru a nan, ina cewa da Allah jama'a, me amfanin shan giya? Waye mashayi a nan? Akwai mashaya ne? Bai da wani ma'ana. In ina son in yi wa'azi, amma sai dai in ina yi hadda mashayan ne su don su gane muna abin da suke aikata. Amma idan muka zauna nan muna ta magana dangane da wasu can da ba su ana, to mu ce komai ba. Amma mu fa ya muke kanmu ya kamata mu lura. To kuma kullum kamar yadda na sha Nana ta wannan magana, na sha Nana ta magana, kullum ni fa kanmu nake kallo. Kuma ina ganin abin al'amarin nan gaskiyar magana inda akwai gazawa to a nan ɓangaren ni ba na gani, ba ma tsammanin wani abu daga nizamin da ke iko ko ma'abotansa. Ba mu tsammanin gyaruwa ta wajensu, ballantana mu ce ba su gyara. Tsammani kake za su gyara ko za su gyaru? Kusan kan mutane suna da wannan ruɗin, kamar sun ɗauka cewa kullum ka sami mutane suka wanka ka nuna musu halin da ake ciki, sai ka ga suna tunanin to ainihin abin da kawai dai Allah taimaka wannan shugabanninmu su zama mutanen kirki, Allah taimaki shugabanninmu su zama waliyai. Kawai su ne yake so su zama mutanen kirki su gyaru. In kuma yana ganin ba su yi, yana tunanin wani gyararre ne ya zo ya mashi. A waye gari an samu wani shugaba mutumin kirki, sai kawai shi kenan kawai sai al'amura su tafi lafiya. To wannan ba al'amarin ba haka ba ne. Ba na farko ba zai yiwu ba. Ana zaune kawai sai wata rana kawai sai mutanen kirki su gudanar da nizamin nan faɗararre. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, inda zai yiwu wata rana wani mutumin kirki ɗin ya bayyana, to ba zai yiwu ya kirkin ba. Wani wata magana kan ce kai ba ma mutumin kirki ba, ko mala'ika ne zai sauko daga sama da fuffukensa a ce ya wuce shine shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja na Najeriya. Tambaya, za a ba mala'ika hanci da rashawa? Tambaya ne, za a ba shi wani abu na kamar abinci ma, sai kaga ba ci abinci ma, za a dan ba shi kayan alƙali ko wani abin da zai ci hankalinsa. To amma ya kuke tsammani ƙasan sai ta gyaru kenan tun da mala'ika ne shugaban ƙasa? Matuƙar da nizamin zai aiki, yanzu mutane za su fara kuka, suna su wannan akwai azalumin mala'ika tun da ya fara shugabancin nan wahala muke shi. Saboda 'yan sandan Najeriya su ne 'yan sandan wannan mala'ika ne, kun kuma san su tsare 'yan sanda, ko ba su ne ba? Yanzu nan in ya ce a kamo masu laifin nan, za su je su kamo wanda ba su yi laifin komai da kuma su ce su ne, ya ce duk a je a kulle su. Ce kaga azalumin mala'ika ban yi komai ba ya kamo ni. Saboda mene? Da baibai da shi duk azalumai ne, duk azalumai ne. Saboda haka mutane za su ga wayo wannan mala'ika akwai cutar al'umma.
Shi kuwa baya cutan kowa. Eh, to macuci ne, tun da ke dai shugaban macuta ne. Eh mana, tun da ainihin ba zai yiwu ya zama saboda tsarkinsa ya zama al'amura sun tafi ba. Kaga wayannan abubuwa biyu da suke samu. Na farko, ba zai yiwu wani mutumin kirki a waye gari shi ke gudanar da nizamin da ya lalace. Na biyu, na farko kenan. Na biyu kuma, ba in ma abin ya yiwu ne, to abin ba zai kyawu saboda lalatattu zai aiki. Kaga lalacewan yana nan. Hanya guda rak wadda ba na biyu ita ce su mutane gyararru su za su gyara lazim. Kuma wannan shine ainihin makasudin gwaji ɗin ai. Su ko mutane suna son a yi musu sauyi. Allah ta'ala kuma yana cewa da su inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Su suna son kawai su al'amarin ne ya canza dan ƙashin kansa. Shi ko Allah ta'ala ce ai gwada ku nake ku canza ku. Don haka ne ma lokacin da nika ji tsoron wa'ansu rayuwoyi wasu wani dangane da bayyanan ƙa'im ajalallahu farajahu, abin da ban tsoro wallahi. Sai su wa'annan ruwayoyin ƙasar sun nuna cewa lallai sai sharuɗa sun kammala ne. Sai sharuɗa sun kammala ne. Kamar yadda Amirul Mu'minin yake cewa da ba don yanke hujja da samun masu taimako ba, da ya ɗora igiyanta a wuyanta, wato al'amarin wanda ya saka da ba don an da cikin abubuwan da ba don an yanke hujja da samun masu taimako. Wato kaga an yanke mashi hujja da cewa to ai ga wasu cewa su taimaka, to shi kenan kaga in ya ce ba zai ba, kaga ba an yanke mashi hujja tun daga wasu cewa su taimake shi. Ko da yake da ya fara din sai ba su taimake shi ba, sai suka watsa, amma da farko sun masa alƙawari. To sai aka ce to shi kuwa alƙa'im ajalallahu farajahu ba zai zo ba sai an sami taufirin ɗin sharuɗa. Daga cikin taufirin sharuɗan har da adadin waɗansu mutane waɗanda suke da irinsu ne ake iya kawo sauyi, kuma suna da wani adadi wanda sai adadin ya wani rayuwa da cewa in adadin ya cika zai bayyana. Waɗannan mutane ne za a samu da suke da waɗannan waɗansu irin sifofi gayan tsarkaka, kuma su sami a gwargwadonsu su zama sun kai wani adadi. To in sun kai to sannan zai bayyana. In ba ka in ya bayyana, in muka ce yanzu ya bayyana alhali babu wannan adadin, to waɗanda za su zo su taimake shi su yi wannan aikin za su zama ba su cancanci wannan aikin ba, kuma za a koma gidan jiya. Kaga ba sauyi ba zai yi ba. To wannan ya nuna kenan lallai in ma da mushkila al'amarin duk akan waɗanda suka ce za mu yi gyara ne, su ya suke. To kuma kullum kanmu mukan ta lura, kamar nake cewa kanmu muke ta bulala. Kullum muka duba malam, wani lokaci sai hankalin ka ya tashi ka ga ɗabi'o'i iri-iri na yan uwa. Dubi dai a cikin abin da aka ce har da hayatul zaujiya. Na san wasu suna ma cewa ba ruwansu da yawan zahara saboda ana wanke ƙwaƙwalen matan aure. Ma'asharatu zaujiya, ko da ake ma'asharatu zaujiya ya kamata ko ba ma'ashara, to ma'ashara Hausa ake ma'ashara zaujiya, kila da Hausa aka rubuta ma'ashara zaujiya, to ba ne ma'asharatun zaujiyatu shikenan. To la, to wannan ma'ashara zaujiya wannan shine adanan abin da za a gani daga mutum na hulɗansa da mutane, don shine alaƙan farko. In dai ba mutum yana zaune ne a rumfan ibada shi kaɗai ba, ko shi ya isolating kansa shi kaɗai yake zaune. In shi kaɗai yake zaune, oke, baya ya je ya zauna a dokan daji ko a wani kogo yana zikiri. In ya je wani kogon dutse yana zikiri, kaga shi kenan bai da alaƙa da kowa. Amma adanan alaƙa da za a samu tsakanin mutum da mutum shine alaƙa tsakanin mutum da matarsa. Kuma Ta nan ne ma za ka iya sanin shi wani irin mutum. Ba yadda za a yi a ce ga wani mutum maƙetaci wanda matarsa take cewa wayo yana fada wahala, ko ba shi ƙasan ku ya muku shugaba na kirki. Ba zai yi ba. Ko zai yi? Nan ai akwai wanda muka yi a ƙasar nan a ciki mulkin soja, ana gaya mu wani babban mutum a cikin sojoji, ba zan faɗi rank ɗin shi ba, ballan za a fara cewa kowa ne, ba zan ce janar ba, ballan za a ce janar wane ne ko janar wane, ko in ce mishi birgediya a ce birgediya wane, ko in ce kanar a ce kanar wane. To babban mutum a soja, aka ce shi wannan babban mutum a soja wanda ya riƙe babban mukami a ƙasar nan, ya kalla ma matarsa duka, ya cire mata kaya ta zama zirgirgir, ya tunkuɗo ta waje. Kuma yana cikin masu gudanar da ƙasar a mulkin soja. Zigirgi yake tunkuɗo matarsa waje, ya ciccire mata komai, ya tunkuɗo ta, ya ja ƙofansa ya rufe. To waɗannan su suka shugabanci a ƙasar nan tsawon zamani. Mai muka gani wajen waɗannan mutane? Wanda zai ma matarsa haka nan, kai ne zai maka abin kirki? To muka ga irin shugabancin da ko in kula ba abin da ya dame masu da kowa, kowa suna iya mishi komi. Saboda mai in ka je gidajensu abin da za ka gani ke. To idan ya zama na muka zo muka ɗauki ma'ashara zaujiya, muka ga cewa ainihin in muka je muka ga mutum a gidansa za mu ga akwai walakin. To mun san cewa wannan irin mutum, to irin wannan walakin ɗin za mu samu in muka ba shi amanan ko da makaranta ne, ko da mun ce masa headmaster ne, to za a sami wannan walakin ɗin a wannan makarantar. Saboda tsakanin malaman nan da ɗaliban kuma almajiran makarantar nan za mu ga cewa alaƙar shi da su ba za ta kyau ba. Saboda lalle da ba zai iya kyautata ma gidansa ba, to haka ba zai iya kyautata ma wani, ba zai iya kyautata masa. Ballantana mu ba shi abin da ya wuce headmaster makaranta na firamare, kamar ba shi principal ɗin secondary, ko mu ba shi shugaban jami'a, ko mataimakin shugaban jami'a zan ce, ko kuma ballantana kuma mu ba shi kwamandan soja, ko mu ba shi ministry, ko mu ba shi ƙasan ma gaba ɗaya, ko jiha. To mun san abin da za mu gani kenan. Kaga kamar yadda aka samu hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalinsa. Kaga mafi alkhairin ku a cikin al'umma kenan, a cikin mujtama, shine mafi alkhairin ku a gida. To ya zama wannan aka ta magana, aka ta magana dangane da sha'anin al'amarin zamantakewan aure, da yake da yawan 'yan uwa akan zauna ne a ta sasantawa, a ta sasantawa, a ta faman sasantawa tsakanin mata da miji. To amma sai ka ga magana ne kawai, wasu su ce, amma su mutum ya ce ai magana ne kawai ake mishi, shikenan, wal ma'ana shi ba zai canza ba, tun da yake dai magana ne ai ta tayi. To me kake so a yi maka? Kana so a biyar da kai ne? A biyar da kai kenan, ba kai ka bi ba kenan. Alhali kana marhalan jarabawa ne. Ina ma ai kai ka yi sa'a ma ka sami akwai mai maka nasiha ne, wanda ke tunatar da kai ga abin da ya rataya a wuyanka na wajibi kai, ga kuma abin da ya kamata kai a matsayinka a ce kai ka sifanta da shi. Amma sai ce to nasiha ce kawai illa iyaka. Irin wannan ma har mutum sai ce bayan an gama ce maka iyakanta da ya yi mashi nasiha shi ke, kuma ba zai yi ba. Kuma ya mirsisi, sannan kuma ya zama shine a lokaci guda zai tsaya yana magana dangane da a gyaru. Na sha magana, wata sista ta zo nan muna gidan da muke kwana a Zaria, daga wani nisan wani gari, ba zan faɗi garin ba, amma da ɗan nisa, ba kusa da Zaria ba. Tana zuwa sai ta tsandara ihu, sai kuka. Menene? Mai gida, wahala, masifa, tana cin yana mata kaza. Daga ce daga ina kike? Ta ce daga kashi. To ki koma ki kai ƙara wajen amirin da'irar. Ta ce ai shi ne amirin da'irar.
To yanzu shi wannan amirin da'ira ɗin aka kawo masa ƙara? Ina tambaya ne, aka kawo masa ƙara ya sasanta? Ko ya zuwa da sasanta a shi wannan zai zama yana busa ne kawai. Ya ce, "Ok, amirin da'ira, gama busanka in tafi." Saboda kai ma abin da kake kenan yana kama ganawa. Ai, saboda haka sai ka gama busanka ya tashi kawai. Kuma ba zai yi ba, saboda kai ma ba kana yi ba ne, kuma maganar ta kama ba ta da ma'ana. Lazim ne ya zama ka zama sifan abin da kake faɗa. Lazim ne wannan. Domin su na farko wanda muke koyi da su ɗin, su ba suna magana ne aikinsu na saba maganarsu. Su maganarsu da aikinsu abu guda ne. Shi yasa suka zama ƙudwa. To sai yanzu gashi wani ya zo yana shi ma yana magana addini, yana kuma son ya koyar da mutane addini. To amma shi na'am ba zai zama abin nan kamili kamar ma'asumi ba, amma zai kwatanta. Don akwai waɗansu mutane ba ma'asumi ba ne, amma sun kai ƙimma har ma'asumai sun musu shaida. Kamar faɗin manzo Allah dangane da Abu Zar Al-Ghifari, ma aqallatul gabra wala aqallatul hadra ala asdaqi min Abi Zar. Ai, wannan shaida manzo Allah ne. A taƙaice abin da ke cewa wani matakin ƙasa, wani mai taka doron ƙasa, mai turɓaya ko mai ciyayi ba, wanda ya fi Abu Zar gaskiya. Wato, a masu tafiya a doron ƙasa, ma'ana ba mai gaskiyan Abu Zar. Of course, annabi ba yana nufin har da masumai ba. Kaga shi Abu Zar ba masumi ba ne, amma ya kai wannan shaida. Yanzu da Abu Zar zai zo, mu ga Abu Zar ya ce mana, "Ai, annabi ya ce kaza." Za mu ce, "Ina shaidanka?" An gama. Mun tabbatar me yake gaya mana? Gaskiya. Mun tabbatar gaskiya. Kuma da zai wani aiki, mu ga Abu Zar ya yi, sai kawai mu tashi mu yi, ko da hankalinmu ba zai karɓa ba. Kamar yanzu mu ga yana sallah, mu ce, "Me kake?" Ya ce, "Azhar." Sai mu ce, "A to, ta yi kenan." Eh mana, saboda za mu, ba yana nufin wai zai iya yin abin da ya saba ma shari'a ba ne, amma inda ainihin lokacin yana iya yiwuwa a yi sallah, to zai yi, amma ba zai yi ce mana azhar ta yi amma alhali ba ta yi ba. Saboda manzo Allah ya riga ya wanke shi fes da kyakkyawan shaida. To akwai kuma mutane da daman gaske da ma'asumai suka wanwanke su, wanda suke ainihin ana iya karɓa daga gare su, kamar a ce, ya ce, "Ko karɓa daga wani, abin da ya zo muku daga wajen wani, daga wajen mu ya zo." Waki. Kaga shi kenan, wannan mun san cewa wannan ba zai yiwu kawai ya zama ya yi ƙarya ba, tun da ga da shaida daga imami masu cewa duk abin da ya zo muku daga wajen wani, to daga wajen mu. Kaga a ce akwai mutane kenan da suka kai irin wannan kimma ɗin, kuma ana iya kaiwa ne. Kaga ainihin kokawa za ka yi sosai, ka ja daga, ka yi ta fafatawa har sai ka kai. Na'am, na san suka yana da sauƙi. Kullum aka yi magana, kar maza maza hankalinka ya je ga iwa wani, haka yake ai. Haka shi ne. To, manta da wani, manta nan da Tanko da Bala, ƙyale su. Kai kanka. In ana magana, kar ka yi tunani da ta shafi wani, rafki kanka ne. To, za ka gyaru kenan. Amma yawa, haka ke, haka yake. Wani haka, an koma magana da ke na wa'azin jiya, na masu magana dangane da wasu su manta kansu. To, lura abin, kai kuma ya kake, lafiya lau ne? Ko kana da ka gaza ta wani ɓangare, to ƙoƙarta ka cika inda ka gaza. Yawwa, to wa'azi yayi amfani kenan. Wa'azi yayi amfani kenan. Amma kana tunanin ya shafi wane ne ba kai ba, to lalle shi kenan, za ana nan a gidan jiya. Za ka ga su so fa kam da ya ana batun gyara, sai mutane su sa baki. Gaji, wa'insu fa, a riƙa ga mu sai mu ce a kula da tsafta. Misali nake ba, a kula da tsafta, a kula da tsafta. Bai kamata mutum ya zo duk rigansa daƙa-daƙa ba. Sai ka ga wani riga daƙa, eh wallahi ko Kaga malam Bala rigansa da ƙarƙa, amma shi ba tasa da ƙarƙa ne. Kaga shi ba wanka ba wanki haka yake wallahi. Ya shigo wuri duk ana rurrufe hanci, shi kuma ka kusa da shi sai ka rufe hanci. To mene kenan? Wa'azi yayi amfani kenan? Misali ke ba kai kaga bai amfani ba kenan. Kai kullum ka lura da abin da ya shafe ya kai yadda ka sa kanka ne a matsayin ya kake da wannan ma'aunin, ya kake da wannan ma'aunin. In ma lafiya lau ne to ƙara ƙaimi ne, kai maintaining ɗinsa, kar ka sake, kar ka koma baya. Ballantana ma da wayan gaske ka kammala, da wuya da wuya ka duba kanka, in dai ba kai ruɗaɗɗe ne ba, kai idan ka ya birkice, kana kallon shuɗi a matsayin ja. To sai dai idan haka ne, in idan ka na ƙwaƙwalwa ya birkice, sai ka kalli, sai ka kanka a matsayin wali kai tsaf. Ya kamata ka lura da inda ka gaza ne, kai ƙoƙari ka cika. Wannan kuma shine hankoron da mutum zai ta yi, ta yi. Wannan janibin akhlaq kenan, wanda a taƙaice ko da yake hayatul zawjiya ɗin nan, mu'asharatul zawjiya ɗin nan yana daga cikin ɓangaren akhlaq, makarimul akhlaq, don da shine ma na farko. Yawa, tun da shine ainihin daga nan zaka ga farkon mu'ashara ɗinka da sauran mutane yana farawa daga gida ne. To sannan mu'ashara ɗinka da sauran mutane, da yadda mutane za su ganka, to a haƙiƙaninka ne. Mun san cewa mutum yakan kiyaye kar a gan shi a yi mashi mummunan zato, kar kuma a ga kaza, ko da abin da yake daidai ne yana kawar da mutane miyagun mummunan zato, don ana ƙoƙarin a kawar da mummunan zato, kamar yadda ainihin faɗin Amirul Mu'minin ku yana cewa ku nisanci wuraren mummunan zato, ku nisanci wuraren da za a munana muku zato. Wato in wani wuri in ka fito mutane su ce a shi ma yana zuwa nan, in wannan wurin wani abu yake nufi, to ko da da wani dalili ne kar ka je wurin, domin ko wanda ya ganka a wurin zai munana maka zato. Saboda haka ko da ko za ka yi gadin wannan, amma abin da ya fi muhimmanci shine kai a ƙashin kanka ya kake. Wannan shi ke da muhimmanci, ba ya mutane suke ganin ka. Duk da mun ce za ka kiyaye ganin mutane, amma ya kake haƙiƙanin ka to shine muhimmi, ba ya mutane suka ganka. Mutane suna iya kyautata maka zato, ba su san ka ba, amma in kai a yaƙinan kai a tsakanin ka san cewa da walakin ya kamata ka san cewa wannan ruɗin ba shi kenan ba. In ma ya in har ka mutu da wannan ruɗin ba ka tsere ba kenan. Don da yawan mutane sun wuce da ruɗu, ko da ke su ba su ruɗu ba, mun san ba su ruɗu ba. Ruwayoyi suna nuna da yawan mutanen da aka daga baya aka zo aka ce su ne addini, alhali su ba addini ba ne, sun san su ba addinin ba ne, sun sani sare, amma sun ƙi ruɗan mutane, an riƙe kuma kanka tayar da mutane akan wannan zai wahala, sai gobe kiyama za a sha kunya. Kunyar lahira ko ya fi muni ai ga wanda ya san lahira. Akwai wani wannan ɗan siyasa ne ya ce shi da ya ji kunya a duniya gare ya ji a lahira. Wani ɗan siyasa ne kuma ya sha kunyan duniya. An taɓa kama shi aka shafa mashi aizar a inda yake zaunawa, aka bulale shi. Kaga ya ji na duniya, shi kuma ya gummace ya ji na lahira da ya ji na duniya. To ya ji na duniya, to kun ba ma tsammanin ya tsira da na lahira. Makarimul akhlaq muhimmin al'amari ne. Shi kuma makarimul akhlaq gaskiyar magana shine ba karatu ba ne. Na'am, karatu tocila. Kamar misali, cikin duhun dare ne mutum ya kunna tocila ya yi tafiya. Ya kunna tocila cikin duhun dare ya yi tafiya, ya ga rami ya ɗaga ƙafa, ya ga kwalba ya kauce. To tambaya, tocila ita ce tafiya? In za shi wani wuri can sai ya haska, to ya tafi kenan? Ya tafi kenan? A'a, sai ya taka. Yana haskawa yana takawa, yana haskawa yana takawa. To haka ilimi yake. Shi ilimi shine kamar wannan hasken, amma sai ka yi aiki, sai ka aikata, sai ka hoɓɓasa daga naka ɓangaren ka ɗaga. Ba za ka zauna ne kawai ka dallara zuciya ka dallara ka ga masallaci can, to can za ni.
Danna sai kawai sai a ce, sai ka ce ai ma ka je masallacin ba ka ruɗi kanka ne tunda baka tafi ba, amma ka hango shi can gashi nan baka tafi ba, dole sai ka taka. To haka karatu yake, in kai ilimi baka yi aiki ba, ka san hanyar da ake bi a je ga a bi kyakkyawan hanya, amma baka bi ba kenan, ko ka haska ka hanya amma baka bi ba, ko da kuma kana haska ma wasu, kai ma za ka masallacin da ka to ka tafi, sai ya tafi, amma shi bai tafi ba, kai ma za ka da kam hanya. To haka shi ma wanda yake nunawa bai yi ba, haka yake shi ma ba shi in aka zo za a ce to kai ba kai aiki ba, amma ka shirya da a yi aikin, saboda haka zo ga ladan shirya da mutane, ina ba zai yiwu. Ainihin ruwa ya zo cewa ainihin an ce malamin da ke koyarwa baya aiki da shi, ainihin za a gan shi, za a daddalo da hanjinsa ne ya fito a cikin gidan wuta, yana tafiya hanjinsa na biye da shi, haka zai riƙa yawo, hanjinsa na waje yana biye shi. A ce mene? A ce ai wannan mai koyarwa baya aiki da koyarwa. A wani ruwa aka ce in aka fara azabta shi yana kururuwa, har shedan sai ya ce wannan kuma yayi ne haka yake ta shan wannan azaba. An ce da yake shedan ba zai ji tausayi ba, amma sai aka ce sai shedan ya kusa jin tausayinsa. Cewa mai wannan kuma yin, sai a ce ai malami ne da bai aiki da iliminsa. Kuma ya isa kunya ma mutane su gan shi a cikin halin da yake ciki, a ce a wani ba kai kake ce mana ai kaza ba? Ya ce haka ne, yayin da nake ce muku kaza ni ba na yi, yayin da nake hana ku kaza ni kuma ina aikata. Kun ji dalili. Kaga tabbatan ashe ba umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna shi zai ahalaka kai ba, sai kai din. Ko da wannan amir faɗin amirul mu'minin ya ce ma Imam Hassan a wasiyarsa, kai umarni da mai kyau, kai hani ga mummuna, za ka zama ahalinsa. Domin mene? Sai ne a wani, amma ko mene na da bayani, sai a cikin bayani na da wannan nake cewa abin da yake nufi shine in kai umarni da mai kyau ka hana mummuna, su mutane kai za su kalla. In ka ce a daina kaza, za su ga ka daina. In ka ce ai kaza kana yi, to kai kanka ya kamata ka ji kunya na ka ce ai kazan da ba ka yi. Na akwai masu wani irin nau'in wa'azi suna cewa do as I say, do not do as I do. Wai shi wai wa'azi ne wannan, amma na coci ne. Ko da ke yanzu akwai cocina iri iri, akwai cocin musulmi. Masu cewa do as I say, do not do as I do. Duk wanda ka je yana ce maka yi abin da na ce, kar kai abin da nake aikatawa, ka guje shi gudun shedan. Kai shi ma dai shedan ɗin. A ta'amuruna bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. In ka san wannan shine hanyar shirya, mai nisa ba za ka yi ba. Kaga in ka ga lokacin da yake ce maka nan ba da ikhlasi yana yi, da wata manufa ne, kila a ce masa malam shi la iyaka, kaga buƙatar ta biya. Shi ko malami akwai wa'azi, shikenan, to buƙata ta biya, ya zama babban malami mai cewa ai, amma ba mai aikatawa. Kuma bai da a ce za a bashi ladan nunawa a yi bai tare da yayi ba, da shi kenan kaga ya zai samu dan lada kenan. To al'amarin ba haka ba ne, zai ya yanke ma kansa hujja ne akan cewa azabta shi. Saboda haka dole ne ya zama aiki ne, aiki ne, kuma aikin nan gaskiyar magana shine lalle ba wani zai maka ba, kai ne za ka yi. Saboda haka kowa ya dubi kansa, ya auna kansa, ya ƙoƙari ne kare ya ruɗi kansa da cewa ai shi tsaf. In ya ji ya ji shi tsaf, to yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Lalle in ka ko shafa ka je ka ce kai ni ai ni tsaf, to da walakin ya kamata ka je asibitin da ake duba ƙwaƙwalen mutane don baka da hankali. Amma in ka ji cewa ka san cewa lalle ka san ka gaza, to yi hankoro ka cike inda ka gaza. To haka nan wannan kokawan haka za a yi ta yi har ya ƙi ne ya zo, har ranar ƙarshe ya zo. Ba za ka taɓa cewa kai komai lafiya lau ba har ya zuwa lokaci kana ta hankoran ne, har ya zuwa lokacin da ƙarshe zai zo. To insha Allah sai a kyakkyawan cikawa.
Amma idan ba wannan kokawan kake ba, kana ta ƙoƙarin kai kana ta tunanin wasu ne kamar yadda wasu kai baka tunanin kanka, to kana iya mantawa da kanka, ka zama shi ka shifata da sifar mutanen nan da allazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Nafsin nafsi ne mummunan abu, ka manta kanka. Wasu ba su ta kansu, suna ta wasu ne, to kai ta kanka ne. Manta kai wato kama ka ma'anan manta kai a nan, kada ka ci karka ce ina preaching son kai. Abin da nake nufi shine a yayin da kake ƙoƙarin a shirya, kana ƙoƙarin kai kai ne ka shirya, kuma ka koyar da aikinka ya fi ƙarfi a kan ka koyar da zantukanka. Kamar yadda wannan kamar kar magana yake cewa ainihin action speaks louder than voice. Ainihin aiki yana sautinsa ya fi na magana ƙarfi. Wato in ka nuna da aiki ya fi ka ce da baki ai, sai a gan ka zama samfur, kuma shi ne kyakkyawan abin koyarwa. In kamar yadda kasancewa ko a mene mutum yakan ga samfur. In ka ga an fitar da dokta, to ainihin ya ga likita ne. In ko kafinta aka fitar, ƙwararren kafinta, lalle ya ga kafinta ne, ya zauna ya apprentice ne a ƙarƙashin kafinta, ya ga model. Kazalika duk wani abu da komai, ko gini ko ƙira ko saƙa ko sassaƙa, duk in kaga mutum ya zauna ƙarƙashin wanda ya iyaye. Haka kuma in kaga mutum ya tarbiyyantu, to ya ga ya zauna tare da mai tarbiyya ne, ya ga kyakkyawan halin mai tarbiyya ne, ya zauna tare da shi ya koyi tarbiyya, ya kwafa. Amma haka kawai don ainihin mujarradin ya ɗauki takarda ya karanta ba zai wadata. Saboda kana bukatan kai a matsayinka na mai nunawa ka zama alamin abin da kake nunawa. Kuma yan uwa da nisa muke magana wannan, duk mutane sukan cewa wani lokacin kan ce ina magana ta nakan ce to gaskiya magana na san cewa in dai a kwatanta mu da sauran mutane ne kai gaskiya mu gaskiya sai mu ta yaba mu kanmu, don daidai gwargwado in aka kwatanta mu da mutane da dama sai a ga mu lafiya lau, har ma so sa cewa hope ɗin su duk gare mu ne, fatan su duk gare mu ne, masha Allah, wannan kyakkyawan zato ne. Amma mu a ƙarshen kanmu muna ganin komai lafiya lau, yawwa, ya mu kuma ganin ba mu kai yadda ya kamata mu kai. Saboda haka ya kamata kowa mai hankoro, mai hankoro, mai hankoro. Shi ne dai maganan ƙwara ɗaya ce, bugawa za a yi ta tayi, a yi ta tayi ne, a yi ta tayi ne, a yi ta tayi, a ta ƙoƙari ne, a yi ta ƙoƙari ne. Kowa ne ya gwada kansa, ya dinga sa kansa ma'auni, ya daina kallon wasu yana zargin wasu, ya zargi kansa, ya ƙoƙari ya ga cewa lafiya laushi daidai gwargwado, insha Allah wa to da yake lokacin azuhur na karatowa, insha Allah ga kuma tafiya a gaba gare mu, zan ɗan takaita da wayannan kalmomi da fatan Allah ta'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya tabbatar da mu a kai, ya ba mu sabati a kan tafarkinsa, ya kuma kare mu daga sharrin masharanta, ya sa mu waɗanda zai amfani da su wajen tabbatar da addininsa. Muna roƙonsa kuma kar ya musanya wasu da mu, domin musanya wasu da mu a wajensa sassauƙa ne muku, za mu ga cewa kuma mu al'amari kuma ya lalace. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji tausayin mu, ya zama da mu ne zai yi ba da wasu mu ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin masumin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Imamul Barati labbaika. Garin da sai Abdullahi gurin Nabi Mahdi mai Makka. Domin mutamar yini uku na gina ‘yan uwan wannan
Musa.
Mun gode manzon Allah dan salihati mai albarka. Na ce utiyat li dhalika fursatu li ijma'i ma fi harka. A'a, da'uni wa uqsimu billahi laulahu kad halakna la shakka. Na ce utiyat li dhalika fursatu li ijma'i ma fi harka. A'a, da'uni wa uqsimu billahi laulahu kad halakna la shakka.
Ƙarin bidan tabarruki sosai zauna insha Allah su rubuta da
اللهم صل اللهم صل اللهم صل على محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا نورنا وثبت أقدامنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أئمتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الشيطان فأرنا الرحمن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب. اللهم إنا نشكو إليك مغفرة الدنيا سواء وفي الآخرة وغيبتنا عن المظاهرات وكثرة عددنا وتطاول زماننا عنا وعن وسلام على وأعنا على ذلك بفتح منك ونصر من عزك وسلطان حق ورحمة منك تجللنا وعافية منك تلبسنا برحمتك. اللهم إنا نرغب إليك في دولة الكريم بإسلام الأرض وترزقنا بها وعافية وتجعلنا فيها من المعافين والقادرين والسبيل وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم أنكرنا من الحق فعرفنا، وعرفنا منه فحبنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله.
Amma da za a samu Aminiya.
Mu da wannan lokaci saboda me an ɗauka da tambaya ɗaya dangane da abin da ya kawo mu, amma ba zan yi magana dangane da ba sami ka wannan ka ya kamata ka biyo ni gida ne wani lokaci ka yi wannan insha Allah.
To, gara ka yi tambaya akan taro.
Abu ɗaya wanda abin da ya kawo mana.
Jama'a sun zo daga sassa daban-daban na ƙasar nan zuwa nan Bida inda aka yi wannan taro na yini 2. Ya za ka kwatanta wannan taro da aka yi?
To insha Allah dama kamar yadda ka ji an yi shi ne akan hankoron yan uwa na gina mutum ɗan uwa musulmi mai aiki domin ganin addini ya tabbata. To kuma kamar yadda ka ji bayan da nake, ainihin wannan ci gaba ne yake ta yi har ya zuwa ga ainihin samun natija, kuma da yasa ake kai shi sassa daban-daban domin duk wayannan mutane area da mutane wannan sashen su amfana. Wannan karon kawo shi Bida ya ba da dama ne ga su mutanen Bida da kewaye su ma ainihin ya zama sun amfana da wannan. Ya lura a duka dai ba za mu ce mun kai yadda ya kamata mu kai ba, amma dai ana samun ci gaba kuma na fata insha Allah wannan ba za kai ga nasara.
To akramakallah, insha Allah.
Zakzaky arifun billahi, Zakzaky arifun billahi, Zakzaky arifun billahi. Mai salati da istighfari, mai kwana yana yin zikiri, mai yawan aikin alhairi, mai kyauta yana yin ƙari, don ka ne ake mun alhairi.